Allah sarki.
Ya kamata mu shiga ciki ko?
Wai mu shiga cikin gidan kenan? Haba haba. Ai ba zan shiga ciki ba. Saboda akan hanya nake. In banda kina da daraja da kima da muhimmanci a wajena, ba abin da zai sa a ce daga Birata zuwa ƙasar nan daga airport fa sai nan. Mahaifina kenan. Ya zama shine ambassador. Wanda naga cewa daga dawowa ta Najeriya, motar da aka haɗa min ita domin hau, naga cewa bai kamata in zo a haka ba, gwanda in batta a can a service ɗinta in yaso. Sai na ce bari hau ɗan kafa keke, sai ya kawo ni nan gurin kawai. Ana za a yi wa mamana ambassador, ana za a yi mai, za a yi mai, za a yi ba za a yi ba, Allah da ya tabbatar. A wannan tafiya da muka yi ta kuma an yi ta cikin nasara da sa'a. Ni na yi matuƙar farin ciki da Allah ya haɗa ni da ke, kuma na san kina farin ciki da Allah ya haɗa ki da ni.
Na yi farin cikin ganin ka sosai.
Na san da wannan. A kamar yadda nake gaya miki irin yadda daɗi na ya samu wa'annan abubuwa, hakan ya sa na ga cewa bari in zo domin in kuma jaddada soyayya ta a tattare da ke. Kuma daga sanda na antiyo na dara a ƙofar gidanku, kina san kamowa waje kawai sai na kadami da walanke da wani murmushi a fuskarki. Na kuma tabbatarwa da cewa lallai soyayya ta ɗauko ke mata ƙayi. To a yanzu ina ganin cewa duba da cewa daɗi na akwai wani jet da yau za a shigo da shi, lokaci ina ganin ya kawo kai, dama an ce kamar irin 4:30 za a kawo, kuma kin yanzu 4:30 saura. Kawai ba abin da zai hana, kamar zan iya tafiya kenan, ko ba gaskiya ba, saboda in je a gudanar da alƙalla cikin yadda ya kamata.
Yaushe kamata ka dawo?
Kai, baby na kenan. A kada ki damu. Ai in dai da wannan, ai baki da matsala. Zan zo, zan kira ki a waya in gaya miki zan zo. In yaso.
Ka san ina kewarka, amma na yi farin ciki da ganin ka sosai.
Na sani, ni kaina na riga na sani. Ai iya wannan magana da kika yanda kika san an ɗauki bulan kankara an cusa a zuciyata, yana jin lawan wata ni'ima ne. Kada ki damu baby. Ai ana tare, kada ki damu. Wannan ba komai bane. Ina ganin abin da za a yi kenan kawai. Sai mu waya. Tunda a yawwa, ina ganin ki haƙuri da Allah, akwai tsaraba ki na tawo miki da ita daga Rasha. Jirgin da ne zuwan an jima ƙarfe 4, ƙarfe 4:30 ne. To wannan jirgin tsarabar nan tana cikin wannan jirgin. Saboda haka da zarar jirgi ya san kuma zan je an tunta san kawo miki ita.
Ganin ka ma ya fi min komai.
Allah sarki.
Saboda ni ai ba sarrafin bane yake dawo na, kawai ganin ka.
La ilaha illallah. Dama haka masoya suke rayuwa. Ka so a so ka daɗi ne, san masa wani kuma ƙoshin wahala. Babu komai. Eh, abin da za a yi kenan. Saboda haka yanzu bari mu ƙoƙari. Yawa, na gode, yawa madam. Yawa, na gode. Yawa. Kin ga wannan daga ce mai kuma. Kayo ma mana kuma aikin banza, aikin wafi, kuna aiki da mutane kuna kayo ba mu ga babur ɗina ne yake neman ɓata mana. Shiga, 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 shiga baby, no baby, shiga, shiga baby, shiga, shiga, shiga kawai baby, shiga. Kai na. Yawwa. Tunda ta koma ta nan ta fi sauri. A kafu babur na zo na bada ₦100 aka kawo ni. Ina ganin gwanda in silale ta nan ya fiye min sauƙi, ta bature ya ce shortcut. Abin da za a yi kenan.